الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa wannan marici na Lahadi, wanda kuma ya daidai da 9 ga watan Ramadana, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma wannan rana daidai da 10 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya, wanda muke haɗuwa wannan wuri mai albarka a wannan masallaci na Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, da fatar Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Kamar yadda aka sani, a jiya mun kwana a cikin wannan sura ta Suratun Nisa'i akan aya ta 58. A yau insha Allah za mu tashi aya ta 59, inda ƙaulihi ta'ala: ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Ubangiji maɗaukakin sarki yana muna umarni da mahimmancin ɗa'a ga Allah da manzonsa da kuma shugabanni. Hadisi ya tabbata daga ruwayar Imamul Bukhari daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma ya ce: Ati'ullah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, nazalat fi Abdullahi bin Khuzafa. Wannan aya ta sauka ne akan sha'anin Abdullahi bin Khuzafa bin Qais bin Adi, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika shi matsayin kwamandan yaƙi. Domin duk yaƙin da manzo Allah ya tahi ana ce mashi gazawa, duk yaƙin da bai tahi ba Ya naɗa wani daga cikin sahabbai matsayin shine jagora, ana ci mashi sariya. To sai ya naɗa shi Abdullahi bin Huzafa a matsayin shine jagoran wannan yaƙi. To sai ɗan abubuwa suka faru da shi da waɗanda yake jagoranci har ransa ya ɓaci. Sai ya ce, kun dai tabbatar da manzo Allah shi ne ya naɗa ni akan ku? Sun ka ce, kuma kun san ɗa'a shugaba wajibi ce? Suka ce, eh, mun san ɗa'a shugaba wajibi ce. Ya ce, to kowa ya je ya samo mai itace. Aka je aka yi icce, sai ya kunna wuta, ya ce a kunna wuta, an ka kunna wuta sai da ta ruru. Sai ya ce to kowa ya faɗa cikin wannan wuta. Wannan abun wasu suna da nuhin cewa tun da Ubangiji ya ce adi'ullaha wa adi'ur rasula, an gane ko? Sai Allah ya ce wa ulil amri minkum, adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. To wasu sun ka ce dole mu yi masa da'a mu shiga cikin wutan nan. Wasu kuma daga cikin matasa sun ka ce ai mun guje ma shirka da kafirci, mun kai imani da manzo Allah don mu tsere ma wuta, don haka ba mu shigarta. To har dai wutar tattaci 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 har wutar ta mutu. Ko da wutar ta mutu, shi kan shi sai na dama wai mi ma yasa ya aikata wannan aiki da ya so ya tunkuɗa su su shiga cikin wuta, kuma ya san za su halaka. To da aka zo suka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce lau da khaltumuha, da sun yadda sun shiga wutan nan to da an samu matsala. An gane ko? Lau da khaltumuha, da sun yadda sun shige ta, manzo Allah ya ce ma kharajtum minha abadan, sun zan dawwamammi cikin wuta daga duniya, sun fara shiga cikin wuta kenan har zuwa lahira, tunda in sun shiga mutuwa za su, da sun mutu kuma an ka tashi gobe alkiyama suna cikin wutar jahannama. Allah ya kare. Don haka kun ga wannan yana nuna mana cewa ita da'a ga Allah da manzonsa ita ce da'a mudulaka, baka da zaɓi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Amma babu wani sarki ko wani shugaba ko wani wanda an ka ba wani matsayi na malanta ya ce duk abin da ya faɗi dole a bi shi, a yi masa umarni ko da ya saba ma Allah. Da'a Allah da manzonsa ita ce kawai da'a mutulaka, amma duk wanda ba shi ba to da'a sa muƙayyada. In da'arsa ta yi daidai da umarnin Allah da manzonsa za a yi masa da'a. Shi yasa manzo Allah yake cewa innama ta'atu bil ma'ruf, da'a tana kasancewa idan abun da mutum ya yi umarni da shi aiki ne na da'a, to za a yi masa da'a. To shine Imam Bukhari Allah ya ƙara masa yarda ya ce wannan yana daga cikin dalilin saukar wannan aya. Ubangiji ya ce adi'ullaha, ku yi ma Allah da'a, wa adi'ur rasula, sannan kuma manzo Allah da'a, wa ulil amri minkum, sannan da waɗanda Allah jibinta al'amarin ku a gare su, ko da hakimi ne ko mai unguwa ko uban ƙasa ko sarki, waɗannan duk suna cikin ulul amri. In da ya yi umarni da abin da yake ba saba ma Allah ba ne, to za a yi masa da'a. Balle wanda yake ciyaman ko wanda yake gwamna ko wanda yake shugaban ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni cewa isma'u wa adi'u, ku ji abin da shugabanni sun ka faɗa maku, wa adi'u, kuma ku yi masa da'a. Kuna me ake ce ma ɗagutu ko? An ce duk wani tsari da an ka aza kuma ake bin sa wanda ba tsarin Allah ba ne, malamai sun ce wannan shine ake ce ma tsari na ɗagutu. Shine yuriduna an yatahakamu ila taguti wa qad umiru, kuma haƙiƙa Ubangiji ya umurce su an yakfuru bihi, su kafirce ma tagutu. Wa yuridu shaytan, amma shaytan yana nufi ne an yudillahum dalalan ba'ida, ya batar da su bata mai nisa. Allah ka kare mu. Wa idza qila lahum, yayin da aka ce gare su ta'alu, ku taho, ila ma anzalallahu, zuwa ga abunda Allah ya saukar, wa ila rasuli, da abunda manzon Allah ya saukar, da abunda Allah ya saukar zuwa ga manzonsa. Ubangiji ya ce ra'aital munafiqina, za ka ga munafikai ransu ya ɓaci, yasudduna anka sududa, suna ƙoƙarin tare mutane ga tafarkin ka tarewa. An gane ko? Sai Ubangiji yake cewa bayan ya faɗa mana irin girman kan munafukai da kuma irin yadda suke shishigi ga ƙoƙarin kare mutane ga addinin Allah, sai Ubangiji ya ce to waɗannan munafukai fa kaifa idza asabatuhum musibatun, ya halin su zai kasance idan wata musiba ta same su sun kaga ba mahita, bima qaddamat aydihim, saboda abunda hannuwansu ta aikata ne.
Wa ma asabakum min sayyi'atin, Ubangiji ya ce ko fa bima kasabat aydikum, duk wani mummuna abu da kun kaga ya same ku to hannuwanku sun ka jawo muku. Fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir, kuma Ubangiji ma yana yahi abubuwa masu yawa da Allah yana kama mutane da abubuwan da suke aikatawa. To da bai rage kowa ba bisa bayan ƙasa. Shine Ubangiji ya ce walau yu'akhidhullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba walakin yu'akhiruhum.
لا أجل
Ubangiji yana jinkirta musu zuwa wani lokaci. Ubangiji madaukakin sarki ya ce summa ja'uka, sannan za su zo maka ya Rasulullahi, ya halifuna billahi, suna rantsuwa da Allah. Ya Rasulullahi, wannan abu da kaga mun yi, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, wallahi ba muna nufin wani abu ba, muna nufin mu ga mun yi abun da zai zan muwafaka ga abun da kake nufi. Haka za su zo suna ma manzo Allah rantsuwa da ƙarya. Sai Ubangiji ya ce ula'ika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubi, waɗannan su ne waɗanda Allah ya riga ya san abun da a cikin zukatansu. Don haka Ubangiji ya haɗa maka waɗannan munafukai ne, duk abin da sun kai dama ka san munafukai ne. Shi yasa manzo Allah kafin ya bar duniya sai da ya kira Huzaifa ya ce taho in haɗa maka duk waɗanda an munafukai a cikin garin Madina. Ya ce mai wane munafuki ne wane, sai da ya zana mai su gaba ɗai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ya Huzaifa ɗauko littahi ko takarda da biro in haɗa ma munafukai ka rubuta don kada ka mance, saboda suna da ƙarhin hadda, suna da ƙarhi. Wannan duk abin da sahabi ya ji, ku diba duk hadisan da kuke ji, sahabi ya kawo hadisi mai kusan shahi 3, yadda manzon Allah ya faɗi da yadda an kai haka nan zai kawo shi, babu bambanci. Sai ma mai ruwayar in ya zo ruwayar hadisin, saboda an fara samun raunin hadda, ya ce ƙala rawi kaza au kaza, an gane kuma ana shi da ya ruwaito hadisin gare ya ɗan samu bambanci, maganganun guda biyu iri guda ne, shin kaza ce ko kaza ce. To shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce ulaika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah ya san duk abin da a cikin zukatansu, kuma kai ma mun haɗa maka waɗannan munafukai. Don haka duk wanda ya zo daga cikinsu da irin wannan munahuci ka riga ka sani, kada ka bayyana mai aikai, ka san dama yana cikin munafukai. Ubangiji ya ce fa'aridu anhum, kai haƙuri ka kauda kai daga barin su, ka ƙyale su.
نعم.
Wa izuhum, amma ka ci gaba da yi masu wa'azi. Wa qul lahum, ka faɗa musu qaulan baligan fi anfusihim, magana wadda za ta kai matuƙa, za ta yi tasiri ga zukatansu. Shine ka yi masu wa'azi dai, ka hana su cewa abin da kuka yi na munahici, a abin da kuka yi na saba ma umarnin Allah da manzonsa bai dace ga mutum a ce yana aikata wannan ba. Ka faɗa musu wannan abin da suke ɓoyewa da wannan maganganu da suke yi bayan wucewar manzon Allah, in manzon Allah bai nan sai su ce kaza, su ce kaza. Shine idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Sannan wa idza gashi nan ko Ubangiji madaukakin sarki yake cewa in sun ka tahi ba su nan, waɗanda an munafukansu suna zuwa su zauna tare da manzon Allah. In an ka koma sai su ce ma za ƙala anifa, mi manzon Allah ya ce ɗazu. Wannan shine ɗabi'unsu. Don haka manzon Allah kafin ya bar duniya, kamar yadda ya tabbata cewa Huzaifa shi kaɗai manzon Allah ya faɗa ma duk munafukai, shi yasa ake ce mai sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil munafiqin, shine ma'abucin sirrin manzon Allah akan munafukai. Don haka duk wanda ya rasu, Umar radiyallahu an ya zo ya samu Huzaifa ya ce ina haɗa ka da Allah ka faɗa mani munafukan nan da manzo Allah ya faɗa ma. Ya ce haba Umar, sirri ne tsakanina da manzo Allah kuma in faɗa ma. Ya ce in mahalki kaka yi Umar ka tashi daga bacci. Ya ce wallahi ban taɓa sirri da manzo Allah in faɗa ma wani shi.
نعم.
Don haka abun da Umar ya yi, idan an ka ce wani mutum ya rasu, to Umar yana aika ɗansa Abdullahi ya ce je ka zauna, in ka ga Huzaifa ya hito shi ko da gudu ka faɗa mai. To haka aka ta yi, in ya ga Huzaifa ya hito, duk wanda ba munafuki ba da an ce Allah ya mashi rasuwa, za ka ga Huzaifa yana rigan kowa zuwa ya jira a gama yi magawa wanka, a yi mata sallah kuma ya rake ta har makabarta. Amma duk wanda an munafuki Huzaifa bai hituwa. To wannan shine Umar ya ce na lura da duk wanda an munafuki bai hituwa, don haka shi yana gida zanne. Don haka Abdullahi bin Umar shi a wakili ne, da ya ga bai hito ba ya ce in ka ga bai hito ba za a tada sallah, su a cike dawo ka gida, kakka yi mashi sallah, munafuki ne. To haka an ka ta yi Har wata rana Umar ya ce ma Huzaifa, ina haɗa ka da Allah, cikin gwamnoni na da ni naɗa lokacin Umar yana khalifa, don Allah akwai munafuki a ciki? Huzaifa ya shiru, ya dibi Umar ya yi murmushi, bai ce bai komi ba. Amma saboda ƙarhin tsinkaya ta Umar da firasarsa, har ya fahimci akwai munafuki ciki, kuma ya cire shi, ƙarshe ridda, ya kashe kanshi, ya mutu mushriki. Allah ka kare. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa izuhum, kai masu wa'azi ya Rasulallah. Ma'ana abun da kake hana kowa su ma ka hana su, kakka nuna ka san abun da suke yi, Allah ya riga ya faɗa maka su. Wa izuhum, kai masu wa'azi, wa qullahum, ka faɗa masu ƙaulan baligan, magana wadda za ta kai matuƙa, fi anfusihim, ga zukatansu. Ma'ana in ka fara masu nasiha, ka ci gaba da yi masu nasiha, ka hana su duk abun da ya kamata ka hana kowa, har su ji cewa lalle kamar baka san halin da suke ciki ba. Wa ma arsalnaka, an karanta? To bismillah.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا
Ta gaba ɗai ba tare da wata jawuwa ba. Ya zo ga hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito daga Urwa cewa khasama Zubairu rajulan, Uzairu bin al-Awwam ya yi rigima da wani mutum akan wata abun nan gadina da aggarai a wani wuri da ake ce masa Harra. Lokacin da suka yi wannan jayayyat ga wannan ƙorama, ga wannan gadinar tasa, akwai irin abun da ake yi na kadada kadada. To shine sai shi wannan makwabcin nasa aka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don manzo Allah ya hukunci tsakaninsu. Sai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda adalci sai ya ce mashi a Zubairu bin al-Awwam, ya ce ka je ka shayar da gonarka, kakkace dole sai kadadunka sun cika. An fahimta ko? Kada ka ce dole sai kowace kadada taka ta cika da ruwa. In dai ko ina ya jike da ruwa, to ka bar ruwan su shiga wurin makwabcinka don shi ma ta shika ta samu. To wannan hukunci da manzo Allah ya yi, kun ga hukunci ne, shi Zubairu shi adda hanyar da ƙorama, ya shi ya jawo hanyar da ƙorama ka kawo ruwa, sai sun shigo gona ta sannan su hita su haɗa gonar makwabci ne. A'a, shi bai yadda ba, sai dai kada a yi wani taro, ruwan su zan kama ƙorama ce kawai. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi wannan hukunci, sai wannan shi ya ji bai yadda ba, sai ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanga hukunci da kai ban yadda ba, kuma na fahimci cewa wanga hukunci da kai mani, ka yi mani shine don shi wannan yana ɗanɗan gwaggon ka ne, kuna da zumunci da shi ta wajen gwaggo. Wannan magana da ya yi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma shi a ya ce ma Zubair bin al-Awwam, ya ce iski, je ka shayar da gonarka har sai ka ga kowace kadadarka ta cika da ruwa, sannan in ka ga dama ruwa su shiga gona ta, in baka ga dama ba kuma ka ƙyale shi. To wannan sai Allah ya saukar da wannan aya ga wani ƙauli na cewa dalilin saukar wannan aya. Ga wata magana kuma malamai suke cewa dalilin saukar wannan aya, wani mutum ne suka yi jayayya da shi da wani mutum, da aka yi hukunci da shi wannan mutum da wannan zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya hukunci ga wannan mutum cewa kai adda haƙƙi. Wannan mutum ya ce shi bai yadda da hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda bari ikun fata ba alaikum, wannan shine abun da Allah zai karɓi tubarku. Ya ce ku ba ku iyawa. Shi wannan a musulmi ya ce ba abun da manzo Allah zai muna umarni ya zama mu aikata ba. To shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce walau anna katabna alaihim, lalle da mun wajabta gare su, su al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa in sun kai laihi aniqtulu anfusakum, ku je ku kashe kawunanku. Ma'ana idan wanda yake musulmi dan uwansa mushriki an hita yaƙi, za ku ga Su suke fara kashewa. Shi yasa wannan musulmi ya mayar da raddi ga wannan Bayahudi, ya ce mu a cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda imaninsa ya ƙarfi su ne waɗanda Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. In imani ya tsayu, to mutum ya fifita musulmi ɗan uwansa da duk wani mushriki. Don haka ko da ɗan uwansa ne, ba yadda za a iya ya goyi bayansa ya ƙi goyon bayan addinin musulunci. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bi, da sun yi ƙoƙari sun aikata abun da Allah ya masu wa'azi da shi, shine abun da Allah ya masu umarni su aikata, abun da Allah ya ce kar su aikata su bari, lakana khairan lahum, da ya fi zama alkhairi gare su. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ashadda tasbitan, kuma shi ya tabbatar da cewa suna gazgata wannan addinin musulunci, sun yi riko da gaskiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.